To fa ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun rikici ya ɓarke tsakanin 'yan sanda da mutanen gari sanadiyyar zuwa kame da suka yi. An kashe mutane da dama a wannan rikici, an kashe 'yan sanda sannan kuma an kashe mutanen gari. Abin da zai baka mamaki shi ne 'yan sanda sun zo kamen masu shaye-shaye ne, amma kuma sai suke wuce gona da iri wajen kama wa'innan 'yan shaye-shaye, inda wa'inda suka yi shaye-shayen nan da wa'inda ba su yi shaye-shayen nan ba, 'yan sanda sai su faɗa musu da duka. To sanadiyyar haka ne ran mutanen anguwa ya ɓaci, inda baccin sun zo wajen kama wa'innan 'yan shaye-shaye, matasa suna cikin ƙwallo wanda babu ruwansu da wannan harka ta shaye-shaye, amma 'yan sandan nan suka faɗa musu da harbi da tear gas da kuma harbi da bindiga. Abin da ya ɓata ma matasan nan rai shi ne inda suka harbi wani a kai, take yanke ya faɗi ya mutu. To sanadiyyar haka fa matasa suka ɗauki itatuwa inda suka faɗa ma wa'innan 'yan sanda, inda aka yi musu jina-jina, wanda sanadiyyar wannan rikici har sai da aka turo sojoji suka zo wannan guri domin kwantar da tarzoma. Abin da zai baka mamaki, wannan rikici na tsakanin 'yan sanda da matasan gari lallai ya sha faruwa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya a jihar Kano haka ta faru, inda aka yi rikici tsakanin 'yan sanda da kuma mutanen gari. Shi kuma wannan rikici na jihar Kano a wannan lokaci lallai ya samo asali ne inda wasu matasa suka biki, inda suka fito suna wasa da mashin a murnar auren abokinsu. To sanadiyyar haka akwai irin mutanen nan na anguwa masu sa ido, wanda kai kana can kana harkokinka baka damu da su ba, amma su kuma suna nan sun sa ma ido saboda hassada da baƙin ciki da yake damun mutanenmu. Inda a wannan lokaci shi wannan mutum ɗan sa ido ya tsare wannan yaron har ya dake shi. Bayan kuma ya dake shi, wannan yaron ya tashi ya je ya gaya ma mahaifiyar shi lalle ga halin da ake ciki, inda mahaifiyar wannan yaro ta ce lalle ya yi haƙuri, shi abin duniya ko me aka yi maka zai wuce, wata rana sai labari. Inda wannan yaron ya yi haƙuri, bai ɗauki wani mataki na ramuwar gayya ba. Duk da haƙurin da yaron nan ya yi, to lalle bai samu abin da yake so ba. Ga shi dai dama an ce lalle duk wanda ya yi haƙuri yana tare da Allah 100%, kuma Allah shi ne zai taimake shi. Inda wannan yaron ya je ya ci gaba da harkokinsa, amma duk da haka shi wannan bawan Allah ɗan sa ido bai haƙura ba, ganin cewar yana da ɗan kuɗi a hannunsa sannan kuma ya san jami'an tsaro, kawai sai ya je ya gaya ma DPO 'yan sanda cewar lalle wannan yaro maƙocinsu ya matsa musu da wasan mashin, shi kuma bai buƙatar wannan mashin, inda ya ɗauki kuɗi ya ba 'yan sanda, inda ya ce lalle su kamo wannan yaro domin a ja mishi kunne, a yi mishi kuma dukan tsiya, wanda gobe ko ce aka yi zo ya ƙara wasa idan an yi biki, lalle ba zai ƙara yi ba. To haka kuwa 'yan sanda suka cika wannan umarni, domin mutane da dama ba sani ba cewar 'yan sanda a wannan zamani yanzu ba fa suna aikin gwamnati ne ba, a'a, suna aikin masu kuɗi ne. Matuƙar kana da kuɗi yau, ko da rigima ta haɗa ku da wani, sai kai amfani da 'yan sanda domin su ne karnukan farauta, sai ka ɗauki kuɗi ka ba su, inda za su je su kama wancan su lallasa mai ɗan karen duka. Wani lokaci ma sanadiyar haka sai ka ga sun kashe shi, domin wannan ta sha faruwa. Kuma irin wannan abin shi yake kawowa dama a dinga rigima a ƙi zaman lafiya. Idan kai amfani da 'yan sanda sun kama ni sun lallasa ni, ni kuma sai in amfani da 'yan daba su kama kai ma su lallasa ka. To sanadiyar haka sai ka ga an samu ƙullalliyar gaba wadda za a yi shekara da shekaru ba za ta taɓa wucewa ba. Amma kamar yadda doka ta tsara, duk wanda ya yi laifi ka je kai ƙaransa, 'yan sanda su kama shi, ba bugu ba zagi, su yi bincike su tabbatar da laifin da ya aikata, a miƙa shi kotu. Wannan dama ba laifi ba ne ba, babu wanda ya wuce ƙarfin wannan a doka. To amma yanzu sai ka ga kai abin da ka yi daban, idan an je wajen 'yan sanda kai kuma abin da za a yi maka daban. To shine ke jawo matsaloli da dama suka zo suka yawa a ƙasar nan tamu. Kuma kullum ana son a yi maganin wa'innan matsaloli, amma abin yana ƙaruwa ne ba fa raguwa yake yi ba. Abin da zai baka mamaki, lokacin da wancan mutumin na jihar Kano ya kai wannan yaro ƙara, to baccin fa an kai shi ofishin 'yan sanda, take yanke suka rufe shi da duka yanda ka san sun kama ɓarawo.
Suka dinga dukan wannan matashi, a ƙarkenta ya rasa rayuwarsa. To bayan ya mutu kuma suka sa mishi onka, inda suka kai shi asibiti. Daga nan bayan an kai shi asibiti kuma lallai likitoci suka tabbatar da wannan bawan Allah ya rasu. To daga nan kuma wannan 'yan sanda sai ido ya raina fata, inda DPO ya ce lallai a ɗauki wannan yaro domin a je a kai ma iyayensa. To bayan sun ɗauke shi tare da sauran 'yan sanda 'yan uwansa, an je an miƙa ma iyayen yaro, aka ce musu yaron su lallai ya yi shaye-shaye ne, baccin an tafi da shi can kuma ya kama wani ciwo matsananci, daga nan ya rasu. Inda iyayen suka ce ina, ɗansu baya shaye-shaye, lallai sun ɓata mai suna, kuma ba za su karɓi gawan wannan yaro ba, domin ɗansu a raye aka karɓe shi, babu ta yadda za a yi yanzu a kashe musu yaro a dawo musu da gawa. To sanadiyar haka aka fara cacan baki da iyayen wannan yaro da 'yan sanda. To ganin haka kuma akwai matasan anguwa, ka san masu zaman banza wanda ba su da aikin yi, suka taso inda suka fara tambayar me yake faruwa. Aka yi musu bayani filla-filla, suka gane cewar lallai 'yan sandan nan ba su da gaskiya. To maimakon su ma su kai ƙara gaba, sai ba su kai ƙara ba, inda suka ce to lalle yadda 'yan sanda suka ɗauki doka da hannu ba tare da sun je kotu ba, to su ma haka za su ɗauka, inda suka buƙaci lalle cewar dole 'yan sanda sai sun dawo ma wannan yaron da ransa take yanke a wannan guri. In kuma ba su dawo ba, to ga kuma irin matakin za su ɗauka. 'Yan sanda lallai ba su iya dawo da ran wannan yaro ba. To inda kuma matasan anguwa suka faɗa ma 'yan sandan nan, kuma 'yan sanda sai suka fara bai da martani, suka ga dai lallai matasan nan za su fi ƙarfinsu, suka samu suka gudu suka tafi ofis ɗinsu, inda suka je suka ƙara ɗauko bindigogi suka yi ready. Amma kuma matasan nan lallai suka haɗa zanga-zanga a lokacin nan, suka tunkari ofishin 'yan sanda, inda suka je suka faɗa ma wa'innan 'yan sanda. Sauran 'yan sandan duk suka samu suka gudu. Shi ma DPO ya fito yana ƙoƙarin gudu, amma matasan nan sun riga sun gane shi, inda suka lallasa mai dukan tsiya a wancan lokaci suka kashe shi. Wannan abu da ya faru a wannan lokaci lallai ya tada hazo a kafafen sada zumunta. Abin da zai baka mamaki shine idan da ce 'yan sandan nan lokacin da suka kama wannan matashi ba su ɗauki doka da hannu ba, sun bi abin da doka ta tanada, to lallai da hakan bai ta faru ba. Domin shi wannan DPO dama kafin a kawo shi lallai garin Kano a yankin da ya wannan ɓarna, lallai ya baro jihar Bauchi ne a lokacin kuma, sai dai da yasa aka yi masa transfer ya dawo nan shine shi ma can akwai wasu matasa wanda aka kama guda uku a lokacin nan da zargin sun saci kaza. Wannan DPO ya yi amfani da wannan dama da ya samu ta aikin ɗan sanda, ya dinga dukan wa'innan matasa, ya kashe guda biyu, ɗaya kuma ya mashi mummunan rauni. Duk da an kai ƙara kotu, babu wani abun da kotu ta yi akan wannan DPO, kawai canza mai gurin aiki aka yi. Kaga tun da ya ga ba ɗauki wani mataki akan shi na doka ba, to shi ma ba zai daina ɓarna ba, ba zai daina amfani da dama ba yana wulaƙanta al'umma. To kaga sanadiyar da ya ja kenan. Idan aka ce wane ya laifi, kotu bata mishi hukunci ba, to shi kuma wancan tunda kotu bata da adalci, shi kuma zai ɗauki doka da hannu ya rama abin da aka yi mishi da ma wanda ba a yi mishi ba. Domin menene? Dama a ƙa'ida ta rayuwa, duk wanda ya zuba kuɗi a kasuwa, kun san dole sai yake ya samu riba. To da haka duk wanda ka yi mishi barna, in fa ya tashi ramawa, da wahala ya rama daidai yadda ka yi masa, sai fa ya linka wannan abu. Amma kuma idan ka kiyaye yin ɓarna, shi ma sai ya kiyaye yin ɓarna, kaga sai a zauna lafiya. Abin da zai baka mamaki, a wancan lokaci duk wannan wahalan da DPO ya sa matasan Rano a wancan lokaci wanda suka wannan rigima da shi, ba a ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba. To sai dai da ya sa kenan su kuma matasa suka kama shi suka kashe shi. Kaga an yi ɓarna cikin ɓarna, duka shari'a sai dai a lahira. Amma da ke DPO aka kashe daga baya, kaga matakin da 'yan sanda suka ɗauka a wannan lokaci, an kama sama da mutum 50 wanda aka gurfanar da su kotu akan cewar lallai sun aikata laifi. Amma da ce tun farko shi DPO da ya fara wannan aika-aika ta ɓarna tun a inda yake a garin Bauchi, lallai an ɗauki mataki na shari'a a kansa, to kaga ba zai zo nan ya maimaita ba har shi ma ya zo ya rasa rayuwarsa a sanadiyar haka. Yanzu kaga wannan rigima da aka tayar kwanan nan yanzu a jihar Kaduna tsakanin waɗannan 'yan sanda da matasa, inda matasan suka fito ƙuru-ƙuru ba su ɓoye ba, suka ce wannan anguwa tasu 'yan sanda sun mayar ita gurin kasuwancinsu, ko da wani lokaci kafin a biya su albashi in suka rasa mai laifi su zo anguwansu su cika ta dam da matasansu, a je a kama a kulle, a ce sai an biya kuɗin beli a karɓo su. Kuma wannan abu da 'yan sanda suke, su ma 'yan garkuwa suna koyi da su ne, inda suke kama mutane su kuma su kai su daji, su ma su ɗaɗɗaure su, su ce sai iyalansu sun ɗauki kuɗin fansa sun bayar. Abin da ke faruwa kenan. Domin ko da wani lokaci shi ma'aikaci, musamman ɗan sanda, ana son ya zama nagari, ana son ya zama mutumin kirki, ana son ya fi kowa adalci. Domin ko da wani lokaci duk fa abin da ake ganin jami'an tsaron nan suna aikatawa, su ma 'Yan ta'adda suna kwaikwayon su ne domin su ma su dinga aikata ire-iren wannan abubuwa. To ko da wani lokaci lalle idan jami'an gwamnati suka riƙe gaskiya, alƙalai suka yi gaskiya, 'yan sanda suka yi gaskiya, sojoji suka yi gaskiya, lauyoyi suka yi gaskiya, shugabanni tun daga kan gwamna, ɗan majalisa, masu unguwanni, kowa ya zamanto mai gaskiya, to in Allah ya so yarda za ka ga an samu zaman lafiya. Su kansu wani 'yan bindigan da ake ganin yanzu a ƙasar nan tamu sun addabi mutane, ko da wani lokaci suna kama suna kashewa babu gaira babu dalili, duk ba wani abu ne ya jawo wa'annan 'yan bindigan ba, wallahi rashin gaskiya ce da riƙon amana da mutanen ba sa yi. Amma yau da za a dawo akan irin abubuwan da Annabi ya ce a dinga aikata su, idan kana da kuɗi lokacin zakka yayi, kar ka ga ganin ƙyashi, ka cire wannan dukiya, lalle ka biya da haƙƙin Allah, waɗanda ba su da shi ka taimake su 100%. Marayu idan an mutu an bar musu dukiyansu, a daina ɗaukar dukiyansu ana ci. Duk in aka daina irin waɗannan abubuwa, in Allah ya so yarda za a samu zaman lafiya a ƙasar nan tamu Najeriya 100%. To amma yanzu kwata-kwata za ka ga mutanenmu ba irin wannan aikin yake gaban su ba. Kullum magana da suke yi, idan kai magana, in ka je kotu ko ofishin 'yan sanda, sai ka ji ana maganar dokar ƙasa ta hana kaza. Kuma ita kanta dokar ƙasar fa da ake ikirari da ita, ba fa a koyi da ita 100%, domin da a ce yanzu abu da dokar ƙasar ta hana yanzu a ƙasar nan tamu lallai 100% mutanenmu suna kiyaye shi, shi kanshi da an zauna lafiya. Amma idan ka je kotu ko ofishin 'yan sanda, za a karanto ma dokar ƙasa a ce kaza da kaza ta ce, amma kuma wajen aikin za ka ga ba aikata abin da dokar ƙasar ta ce. Idan ka je kotu kuma, shi ma inda ake shari'ar musulunci, za a ce maka musulunci ya ce kaza, to amma idan ka zo a zahiri za ka ga abin da kotu ta ce kenan na musulunci daban, abin da kuma musulman suke aikatawa shi ma a zahiri za ka ga daban. To shi yasa ake ta shan wahala. Kuma ko da wani lokaci malaman addini sun sha fitowa su faɗakar da al'umma shine idan har mutane suna son su zauna lafiya, to su dawo su bi dokoki wanda Allah ya kafa da manzansa. Matuƙar ba su bi haka ba, ba su taɓa zaman lafiya ba. To kuma mutanenmu har yanzu sun ƙi da su dawo kan wannan dokoki. Lallai shi yasa ake ta shan wahala. Kuma shan wahala ya za ƙasar nan tamu, matuƙar ba mu dawo ma gaskiya ba, ba za ta taɓa ƙarewa ba. Domin ko da wani lokaci dama idan aka tara dukiya ba a zakka, ba a taimakon marayu, to lallai ko da wani lokaci fa Allah yana turo gobara kuma yana turo ɓarayi, lallai su zo su cire haƙƙin Allah. Sannan kuma idan ka je lahira, Allah ya kama ka da wannan laifin na yin wancan abubuwa da aka saka ka yi baka yi ba. Kuma abin da zai baka haushi za ƙasar nan tamu, malamai ma wanda suke ƙoƙari su fito su gaya wa mutane gaskiya, idan sun zo suna faɗa wannan gaskiya, sai ka ga su ma ana kushe su, ana zagin su, ana wulaƙanta su. Kuma yanzu ba a ganin darajar su kwata-kwata, domin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya za ka ga mawaƙa wanda suke fitowa su yi ma gwamnati waƙa su ziga ta, za ka ga sun fi daraja 100% a wajen gwamnonin Najeriya, a wajen shugaban ƙasar Najeriya, saɓanin malaman addini, wanda a yanzu a ƙasar nan tamu za ka ga malaman addini su ne baya. Kuma za ka ga ɗan abin da ake ba su na albashi, musamman malaman masallacin Juma'a, za ka ga shi kanshi bai ishe su su hidima su ba. Amma sai ka ga mawaƙansu wanda suke musu waƙa ko kuma karuwansu, za ka ga irin manyan motoci da suke sai musu na miliyoyin kuɗi, wanda kai malamin addini samun ka ga irin wannan motar yana da matuƙar wahala, wanda za ka ga mawaƙansu duk shekara sai sun je aikin haji. Amma malaman addinin mu za ka ga wasu limaman juma'an ma wani ko Kano bai taɓa zuwa ba, a inda yake kullum a nan yake. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sunana Ismail Muhammad, amma an fi sani na da Teacher, uban karatu.
Jiya me ya faru a nan unguwar?
Gaskiya ina tare da abokina a nan wajajen. Ya zo ya ce min tsaya shiga gida ya fito. Sai ya ce min zai je wajen baban shi a fili, ya je ya anso kuɗi ya dawo. Sai na ce mai to, da in tsaya a nan, in ya dawo sai in zo in same shi. Sai ma na ce ma ni ma tsaya in je filin mu kalla ƙwallo. Kawai sai na ga an biyo abokina. Da na ga an biyo abokina, kawai sai dai na ga abokina a ƙasa. Kuma wannan abubuwan an saba mana, ba wai yau ba su ɗaya ba.
Ka gan shi a me ya faru ka gan shi a ƙasa?
Dalilin da na gan shi a ƙasa, an harbe shi ne.
To yaya harbin ya kasance?
Harbi, mu ma kawai mun gan shi a ƙasa ne.
Wani ya faru, su wane ne su?
Ma'aikata ne wa'inda an maida mana unguwa business, ana zuwa a kama mu a je a bada kuɗaɗe. Ba wai so ɗaya aka saba ba, wannan abun an saba mana. Wala a garinmu an kama har wannan an kama ladan, kuma manyanmu ba su ɗau mataki.
Ba har manyan mu, har wannan an kama ladan a garin nan namu. Ladan yana shaye-shaye ne? Ladan baya shaye-shaye. Shi yasa dan Allah mu a taimaka mana, abubuwan nan da ake mana ba ma jin daɗi.
Sunana Musa Muhammad.
To, me ya faru a wannan unguwar taku?
Gaskiya wannan unguwar namu a jiya an mana ba daidai ba, saboda jiya muna zazzaune sai muka ji harbi. Masu general patrol an fito ana kama 'yan shaye-shaye da 'yan wiwi. Sai wannan bawan Allah Habu yana zaune tare da baban shi a fili. An biyo mutane, sai ya fito zai zo gida, sai ya ga motar sa a nan guraren kwanan, sai ya juya da gudu zai koma. Juya wanda yi, Habu ya tsorata, sai harbi. Sai muka ji harbi, muna ta harbi, ana an harba Habu, an harba Habu, ana an harba Habu, Allah ya wa Habu rasuwa. Ga ma'aikata nan sun zo suna ta harba harbe, an samu an harba Habu. Sai muka zo muka gani, a'a, ga mutum nan a cikin jini. Ana wannan, mutane suka zo ana gashi gashi, sai ga ma'aikata da motar tear gas nan. Wata tsohuwa muka ɗauke ta da ƙyar muka shiga da ita gida, sakamakon an sa mata tear gas ta kasa guduwa. Ba mu ba yara ba, ba tsofaffi ba, jiya garin Barnawa ba mu da zaman lafiya. To saboda haka muna kira wannan gwamnati da a duba wannan al'amarin da aka mana. Eh, an mana ba daidai ba, saboda a nan gidajen tsofaffin nan namu daidai ne tear gas ba a shiga ba. A daidai nan kunne nan.
Inda wurin da aka a ina aka harba?
Nan bakin fili, ga jini nan jiya.
Shi ne ya je yi a filin?
Kallon ƙwallo ake yi. Da gudu mota ne sun kai mota 20 sun zo su kora mutane, su kame 'yan shaye-shaye. Habu ya samu shaidar unguwa, Habu ya samu shaidar mutane, ba ruwan shi da kowa. Habu baya faɗa da kowa, yana zaman lafiya da mutane iya bakin gwargwado. Amma muna kira da a zo a duba wannan al'amarin, saboda gaskiya unguwan Barnawa a wannan al'amarin an mana ba daidai ba.
Abdurrahman Tajuddin.
Kai mazauni ina ne?
Ni mazaunin Barnawa ne.
To, me ya faru da ku jiya a nan unguwar?
Jiya muna fili, filin ƙwallo, filin firamare. Sai ma'aikata suka zo. Ka gane, da suka zo ba su duba suwaye masu shaye-shaye, suwaye ba sa yi ba. Kawai suka watsa filin gaba ɗaya. Da wanda suke sha da wanda ba sa sha, kawai aka watsa mutane. Aka kama wannan bawan Allah. Kaga ai ba zai yiwu ba, shi ba ya shan komai, ba mai laifi ba ne. Yan anguwa ma sun shaide shi, ku da kuke gurin nan ma kun shaide shi. Dan iya mutanen da kuka suna wucewa kun san wannan na kirki ne, ko ba haka ba? To kaji dai.
To shi wannan wani labari kuka samu na sanadiyar rasa ran wannan bawan Allah?
Labarin da muka samu, an biyo yan shaye-shaye ne, ka gane, sai ba a kama yan shaye-shaye ba, sai shi aka kama shi. To shi bai shan komai, kaga dole zai yi magana ai. In ba na shan komai aka kama ni, dole zan yi magana ai. In ce kai, ni ba na shan komai, dole kaga zan yi magana. To na yi bayani bai yiwu ba, kaga ai ba zan bari a tafi da ni iyaye na su asara, alhalin kuma ni ba na shan komai ba. Dole zan nuna ƙarya ne, ko ba haka ba? Su kuma an nuna ƙarya ne, suka harba wannan bawan Allah. An harbe, ga harbi ga tear gas kuma da daddare yayyafi ne kawai ya kora al'umma. Amma mun sha wahala oga, tear gas ɗin da aka watsa mana ba ƙaramin tear gas ba ne.
Yanayi kuka kasance bayan an watsa tear gas ɗin?
Gaskiya yanayin da muka shiga oga ya ruɗa al'umma, ya ruɗa iyayenmu, ya ruɗa mu kanmu, ya ruɗa ƙananan yara duka da kowa da kowa. Gaskiya muna roƙon a duba mana mutuwan bawan Allah nan, a duba mana oga, a yi mana adalci, adalci kawai muke so a yi mana.
Sunana Naziru.
To jiya da dare akwai abin da ya faru na wani matashi a Barnawa. Ko za ka bayyana mun yadda abin ya faru, tun da an ce gaban ya faru?
A gaba na ya faru. Muna cikin fili muna kallon ƙwallo, su suna can ciki. Farko sojojin suka shigo cikin filin, Sai kowa ruɗe ya fara guje-guje. Shi ba yana shan komai bane, kuma bai aikata wani mugun abu. Irin gudun nan ne da ake yi da irin kai gudu baka san irin me yake faruwa ba, dai gudu kawai haka ake yi. Shi ma sai fito ya fara gudun. Sai suka kai mu wani danka, ba su kama shi ba. Wancan sai ya sille, sai wani gefe. So ni ina tsaye, suka zo suka wuce a gabana, su biyu ne suke wurin. To wancan ya sha, shi da suka biyo shi daidai bakin filin ya tsallaka kwata. Wani mai bakin wando a cikin ma'aikatan, bakin wando da farar riga da face mask a jikin shi, kamar yadda babu ya bayani. Da suka kama shi haka, farko kamun biyu suka mai. Na farko da suka kama shi sai ya kuce, na biyu sai ya riƙe mai wuya. Saboda ni baban yana gefe na ma, sai nake cewa to kaga yanzu an kama wancan, ban ma lura ma da waye ba. Sai nake cewa yanzu an kama wancan, sai dai kafin ma in rufe baki sai ya ciro, ba wanda ya tambaye tunanin kan wani abu zai ciro. To wuka bindiga ne a jikin shi, yana cirowa kawai sai harbi. Yana harbin nan ya faɗi. Sai da ya ƙara zuwa ya ƙara ɗaga shi. Wannan ɗagawan to wani manufa yake da ita oho. Da ya ɗaga shi ya tabbatar da cewa ko ya mutu ne ko zai yi rai, sai ya sake shi ya faɗi. Duk da haka yana ƙasan ya kai wajen minti 20 zuwa 10 bai mutu ba. Sai sojoji suka zo, me yake faruwa, me yake faruwa? Sai muka ce ai ga abin da yake faruwa. Sai suka ce matsa mu gani. Da suka gani sai suka fara cewa kai, duk wanda ya harbin nan da bai kyauta ba, ya ɓata masa aiki. Kuma wa yaron? Sai ya ce waye yaron? Sai na ce wanda ya harbin yana cikin motan can. To mutane su ma lokacin sun kama wani ba shi ya abin ba, suna dukan shi. Ina ce musu wanda ya harbin yana cikin motan can. Shi wanda ya harbin ta nan daga can aka ɗauko ta mota, Hilux ne guda biyu na sojoji, aka sa shi a ciki. Da ya harbin ta aka zo aka wuce da shi, da kuma suka wuce da shi wanda ya harbin. Shi kuma wanda ake duka ma daban, shi ba shi kisan ba. To sojin ne sai ce mun ba mai babban waya ne, to kowa irin yana tsoro haka ne. Sai ce a bidiyo. Sai ce mun yi bidiyo kan damuwa matsala. Sai na ɗauka ina bidiyo, ina bidiyo, ina bidiyo. To wannan rikicin da ake dukan wancan shi ya hana a bidiyo gaba ɗaya inda ya kamata, amma an yi bidiyo saboda a irin harbin da suka mai, wanda yake kwance gaskiya ba zai rayu ba, don ya zubar da jini, ya zubar da jini sosai. Haka jini ke kwarara sosai, inda kasan an yi ka kamar sa haka jini shi yake zuba sosai. Misalin ƙarfe 5 ne ya karo wani abu, abin ya faru na yamma. To daga nan kuma mutane sai suka fusata, aka ce a kulle hanya, saboda mutane ma da yawanci da yake Kiristan sun ɗauka faɗa ne, saboda gasa an ɗan yi faɗa can wasu shekaru, to su sun ɗauka faɗa ne ma yawanci duka dai suka ruɗe haka dai da tara hanyar da aka yi. Sai aka ce musu ba faɗa bane, ana so ne an yi kashe wani bai ji ba bai gani ba, saboda yaron gaskiya shi bai sha shayi, bai mugu, bai aikata laifin komai ba. Wallahi yaron nan kawai shi ruɗe wanda ya gudun da yake, ai ko da a ce ma ɓarawo ne shi, ko kuma a ce ma dai wani mugun abu yake aikatawa, za a iya jira ma, ai ba harbi ba ne. Tun da an riga da an kama shi, ai kowane irin doka ne za a iya jira tukuna a yanke ne, ba wai a zo a ce wai an kama shi ba, ba bincike ba komai, kawai a harba mutum. Damun wallahi da niyyar kashe wani suka zo, wallahi da niyyar kashe wani suka zo. In ba ka ba ya kama shi, tun da ya kama shi ai bai da wata hujjan da zai harbe shi. Ya kama shi, cajewa kawai za a yi, me yake a jikin shi? Shi ba komai ba ne a jikin shi, ko da ya faɗi ba abin da ke jikin shi, bai shan komai, ba wani mugun abu a jikin shi, barantana a ce an kama shi da wani mugun abu ga wani hujja da suke shi. Ina gurin shi baban da aka zo aka ce wannan, ya ce ba shi bane. Sai soja yake tambayan baban ma me yake faruwa, ya ruɗe ya kasa ma magana, saboda kun mun ruɗe da yawa a gurin.